Annabi daga cikin annabawansa ba bi hala lahu a'da'an, sai ya sanya ma wannan annabi makiya. Dole sai an fafata, sai an yi fito na fito, sai an yi gumurzu tsakanin masu tauhidi da masu shirka, da masu sunna da masu bid'a, da masu adalci da masu zalunci, da malamai da jahilai. Wannan karan battar tun farkon asali aka fara ta. Kama qala ta'ala: wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Allah ce haka nan muka sanya ga kowane annabi tun daga annabi Adam har ƙarshen su, kowanne mun sa masa maƙiya, maƙiyi shayatin al-ins wal jin, shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu, waɗanda za su yi karan batta da waɗannan annabawa na Allah. Shashinsu yana yin wahayi zuwa ga shashi zukhrafal qawli, ƙayatattun maganganun ƙarya, gururan, domin ruɗi. Zai ƙawata musu kalmomi na dabaru, na falsafa, na wayo, waɗanda za su fito na fito da su da hujjojin Alƙur'ani da hadisi. Wannan a tsawon zamani dukkan mushriki sai ya yi ƙoƙarin kare kansa lokacin da malaman tauhidi suka bayyana. Haka dukkan ɗan bid'a sai ya yi ƙoƙarin kare kansa da wasu hujjoji da ba na gaskiya ba lokacin da malaman sunna suka bayyana. Haka dukkan jahili sai ya ƙoƙarin bawa kansa kariya lokacin da masu ilimi suka bayyana. Haka dukkan azzalimi sai ya ƙoƙarin nema wa kansa kariya ga zaluncinsa lokacin da masu kira zuwa ga adalci suka bayyana. Haka nan duk inda duhu yake sai yi ƙoƙarin kare shi lokacin da aka ga haske ya bayyana. To wannan abu ne da Abdullahi bin Abbas ya ce wahayi iri biyu ne: wahayin Allah zuwa ga annabawa da kuma wahayin shaidanu zuwa ga ƴan uwansu shaidanu. Hakan mutum ya ce ana masa wahayi, sai ka ce wanne? Na annabawa ne ya tsaya, in ko na shaidanu ne, to gashi na Allah ya ce zai ci gaba, yuhi ba'duhum ila ba'din. Amma me suke musu wahayi? Zukhrafal qawli, maganganu masu ɗan karan ƙaye waɗanda za su burge jahili, amma ba hujja bace kuma a wajen Allah, ba hujja bace a cikin addinin Allah. Ba kitabu ba ne, ba sunna ba ne, kwatance ne da misalai da su ake jan hankalin jahilai. Sai ya magwaninta a burge shi, yayi tafi, ya ihu, ya tsalle, shi ya ɗauka hujja ce, amma ba hujja ce wacce za ta tseratar da shi a gaban Allah ranar alkiyama ba. Wa qad yakunu li a'da'i tauhid ulumun kathiratun. Mana ya ce yakan kasance ga makiya tauhidi a samu ilimi ma na da littattafai, wa hujjaj, hamma da hujjoji tili da za su kafa. Kama qala ta'ala: falamma ja'atkum rusuluhum bil bayyinati, lokacin da manzanninsu suka zo musu bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu qarara, farihu bima indahum min al ilmi, sai suka yi alfahari bima indahum, da abin da ke tare da su, min al ilmi, na karatu. Ashe suna da karatu Yahudawa, amma suka yi jayayya da gaskiya. Idza arafta zalik, in kasancewa ba fa mushrikai ba jahilai ba ne, sai an yi gwagwarmaya kafin a kada su. Wa arafta, kuma kasan anna tariqa ila Allah la budda lahu min a'da'in, hanyar Allah tana da makiya, qa'idina alaihi, waɗanda suke zaunawa akan tafarkin, ahli fasahatin, masu fasahar tsiya, wa ilmin, ga su da ilimi. Don haka abin da ke kanka wajibi an ta'alama min dinillah, ka san addinin Allah, ma yasiru laka silahan, abin da zai zame maka makami, tuqatilu bihi ha'ula'i shayatin, wanda zaka yaki waɗannan shaidanu, allazina qala imamuhum, wanda jagoransu, shugabansu, jagabansu, wa muqaddimuhum, muqaddamunsu, li rabbika, a wajen Allah azza wa jalla yana cewa la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, lalle sai na zaune musu tafarkin ka madaidaici, zan zauna akan tafarki madaidaici, kowa ya zo in ce ya koma, ba nan ce hanyar ba. Thumma la'atiyannahum, sannan zan zo musu min baina aidihim, ta gaban hannayensu, wa min khalfihim, zan zo musu ta bayansu, wa an aymanihim, zan zo musu ta damammakinsu, wa an shama'ilihim, zan zo musu mafi yawansu shakirina, masu gode maka ba. Shedan ya kulla alkawari bayan Allah ya tsine masa albarka lokacin da ya aikata laifuffuka manya guda huɗu, Wanda malamai suka ce in Allah ya raba ka waɗannan laifuka guda huɗu, to komai zai zo ma da sauƙi. Na farko girman kai, na biyu ƙarya, na uku kwaɗayi, na huɗu kuma shine wato ne hasada. Duk wanda Allah ya raba shi da waɗannan gima-giman zunubai guda huɗu, to ya samu tafarkin tsira. To shine ya ce ba za ka samu mafi yawan su masu gode maka ba. Shi yasa Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne cikin bayina masu godiya. Walakin iza aqbalta ala Allah, idan ka fuskanci Allah, wa asgaita ila hujajihi, ka saurari hujjojin da suke fitowa a cikin Alqur'ani, wa bayyinatihi, kuma ka fahimci ko ka gane hujjoji bayyanan bakin ciki, kaka ji tsoro da karawa da duk wani dan bid'a komai karatunsa. Inna kaida shaytani kana da'ifa. Allah ce domin kaidin shaytan kaidi ne ya kasance mai rauni. Wasu kan yi kwatance da wannan aya su ce kun ga kaidin mata ma fi na shaytan, so da an ce inna kaida kunna azimun, nan an ce inna kaida shaytani kana da'ifa. To waccan aya daban, wannan daban. Waccan ana nufin in ka haɗa kaidin mata da na maza, to na mata ya fi na maza. Nan kuma ka haɗa shirin Allah da shirin shaiɗan, to shirin Allah ya fi na shaiɗan. Ba wai na shaiɗan aka haɗa da na mata ba. Yace wal amiyu, wanda ba shi da karatu, min al muwahhidina, daga cikin masu tauhidi, ya galibu alfan min ulama'i ha'ula'il mushrikina, zai iya kayar da malaman bid'a guda 1000. Ahlus sunna wanda bai ma yi karatu zai iya kayar da malamai 1000 na biɗa, 1000 cir har da yan kai zaka kada su yan biɗa. So da kana da hujja. Farko dai sai an gama falsafar ka ce ni fa aya bata fito ba har yanzu, aya nake so karara tukunna, da kuma hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam karara. In an ka hadisi ma baka gane fassarar baka ce to a nuna mu inda sahabbai suka yi aiki da shi, dan ba wani hadisi da sahabbai za su rawaito su ba su yi aiki da shi ba, su ban mana mu mu zo mu yi aiki. To sai ga yi tsuru tsuru duk bayanin da aka kace ni fa ban gane ba, eh sai an mun wannan ɗayan uku, ko da ce mun annabi ya ce, ko annabi ya yi, ko an yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kasu gida 73, ɗaya ce za ta tsira. Ko bai gaya mana 72 ba saboda ba ta da wani muhimmanci a gurinmu, ɗaya ce mai muhimmanci, to ɗaya ya faɗa. Wace ce ɗaya? Ya ce ma ana alaihi yawma wa ashabi. Addini sai mu ce kawo mana inda sahabbai suka yi. In ka ce babu, mu ce to kana cikin 72 can halakakku. Qala Allah ta'ala wa inna jundana, Allah ya ce tabbas rundunanmu, bataliyarmu, tawagarmu, dandazanmu, lahumul galibuna, su ne masu rinjaye. Fa jundullah, rundunar Allah, tawagar Allah, taron Allah, bataliyar Allah, humul galibuna bil hujjati wal lisani, su za su yi hujja, su za su rinjaye da hujjoji da harshe. In an ce a faɗa, su za su faɗa aya da hadisi. Kama humul ghalibuna bis sayf was sinani, kamar da an tashi fafatawa da kaifin takobi da tsinin mashi, to nan ma su za su yi rinjaye. Wa innamal khawfu, abin da ake jin tsoro, alal muwahhidi, akan mai tauhidi, allazi yasluku at-tariq wa laysa ma'ahu silahun, amma ba shi da makami. In ba ka da karatu to a nan rigima take. Wa qad manna Allah ta'ala alaina, haƙiƙa Allah ta'ala ya mana baiwa, bi kitabihi allazi ja'alahu, da wannan littafi da ya sanya shi tibyanan li kulli shay'in, wato bayani ne dalla dalla na dukkan komai, wa hudan, kuma ya sanya wannan littafi shiriya ne, wa rahmatan, jin kai ne, wa bushra, farin ciki ne da albishirinka, lil muslimina, ga dukkan musulmi. Fala ya'ti sahibu batilin bi hujjatin, wani ma'abocin barna ba zai kawo wata shubha a matsayin hujja ba, illa wa fil qur'ani ma yanquduha, face akwai abin da zai warware shubharsa a cikin alqur'ani, wa yubayyinu butlanaha, yayi bayanin ɓaci da rushewa da rugurgujewa. Ba za su zo maka da wani kwatance ba. Wai arna ne suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ara'aita shata idza matat faman qatalaha? Kun ji falsafa. In akuya ta mutu, ya kashe ta? Dole za a ce me? Allah. Suka ce a tazumu anna ma qatalta anta wa ashabuka halal?
Wa ma qatalahu Allahu haram. Suka ce in akuya ta mutu waye kashe ta? Yace Allah. Suka ce to yanzu kai ka raya abinda ka kashe kai da sahabbanka halal ne, amma ka ce abinda Allah ya kashe haram ne. To mu ne akan tauhidi da muke cin kisan Allah, kai kuma kake cin kisan kanka kai da sahabbanka. Ne irin wannan falsafa ce a tsawon zamani da tsawon lokaci za a yi ta maimaita ta. Shine Allah ta'ala ce wala ya sai mun zo maka da gaskiya wa ahsana tafsiran, da mafi kyawun fassara. Qala ba'd al-mufassirina hadhihi al-ayatu ammatun fi kulli hujjatin ya'ti biha ahadu batilin ila yawm al-qiyamati. Wannan aya hujja ce gamammiya a cikin duk wata hujja da ma'abota barna za su zo da ita, za a rushe ta har tashin alkiyama. Wa ana azkuru laka ashiya'a, mala ya ce zan gaya maka wasu abubuwa, wasu makamai, wasu samfarin sikan na harbo bid'a da shirka, mimma zakarahu Allah, wanda Allah ya ambata fi jawabihi jawaban li kalamin, wato amsa ga wata maganganu ihtajja bihi al-mushrikuna fi zamanina alaina, wanda mushrikan zamaninmu suke kafa mana hujja da su cewa su ne ma akan gaskiya, mu ba mu ne akan gaskiya ba. Fa naqulu, malaitoshin waɗanda suke kan barna min tsariƙaini, za mu ba su amsa ne ta ɓangarori guda biyu. Mujmal, akwai dunkulalliyar amsa, wa mufassal, akwai kuma amsa daki daki, dalla dalla, filla filla, wara wara, gwari gwari. Wa amma mujmal, a kuma dunkule ɗin, fa huwa al-amru al-azim, shine babban al'amari, wal fa'idatul kabiratu liman aqalaha, kuma fa'ida ce babba ga wanda ya gane ta. Wa zalika qawluhu ta'ala huwa allazi anzala alayka alkitaba, shine Allah ta'ala da ya saukan maka da littafi, minhu ayatun, akwai ayoyi a cikin wannan littafi, muhkamatun, waɗanda suke abin kyautata ma hukunci, hunna Ummul kitabi, waɗannan su ne tushen littafin gaba ɗaya, ayatun muhkamat. Wa ukharu, wasu ayoyin kuwa mutashabi, wata aya ma'ana ɗaya take ɗauka kuma shine daidai. Wasu ayoyi suna da fuskoki da dama, kama a kowane yare zaka samu kalmomin da mai yaren zai iya wasa da hankalinka da su in ya ga dama. Kamar misali, Bahaushe ya rubuta sha, ya ce me nake nufi da wannan? SHA, ya ce sha me? A ka ji ba, sai ya ce tun shan duka nake nufi. In ka ce shan kwana, sai ce ni shan duka nake nufi. Ya sha kwana, ya sha duka, ya sha da kyar, ya sha, ya sha mari, ya sha wuya, ya sha naushi, zai sha mamaki, ya sha, ya yi mai kenan, ya tsere. Ko ya rubuta ma gaya, ko gayan fura, ko gayan cikin koko ko kunu, ko ce yaron nan ya fito gayansa. Ka gani? To saboda haka akwai kalmar da take ɗaukan ma'anoni da dama, sai mai ba ita ya faɗi me yake nufi. Yace wa zalika, to shine Allah ta'ala yace fa amma allazina fi qulubihim zaygun, waɗanda akwai zaigu, az-zaigu huwa al-mailu anil haqqi, wato akwai karkacewa ga barin gaskiya a cikin zukatansu, fayattabi'una, sai su dinga bin ma tashabaha, abinda ke ɗaukan ma'anoni da yawa, min hubtigha al-fitnati, dan neman fitina, wa ibtigha ta'wilihi, dan neman sanin ta'wilihi, tawilinsa, haƙiƙarsa kenan. Dan tawili yana ɗaukan ma'anoni da dama. Cikin ma'anonin tawili akwai haqiqatu shay'i wa ma yaqulu ilayhi, tabbas zo musu. Wa ahsana ta'wila, mafi kyawu ga fassara. Akwai tawil da ma'anar fassara, akwai kuma tawil bi ma'ana ikhrajul lafz an zahirihi bi dalilin yudda'a, fitar da lafazi daga zahirinsa bi dalilin yudda'a, da wani dalili da ake da'awa. In wafaqa al-haqq fa huwa maqbul, wa in khalafa al-haqq fa huwa mardudun wa matrud. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san ku haƙiƙanin tabbas din wannan abu sai Allah, in ana nufin tabbas ɗinsa, domin abubuwa duka iri uku ne.
Akwai abin da dukkan mutane sun san su, akwai abin da wasu mutane sun sani, wasu ba su sani ba, akwai kuma abin da ba wanda ya san shi sai Allah subhanahu wataala. To wanda ba wanda ya san shi sai Allah, kakkace ka sani. Wanda kuma wani ya sani wani bai shina ba, to ka tambayi waɗanda suka sani su maka bayani. Wanda kuma kowa ya sani, wannan baya buƙatan wani ya sani. وقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا رأيتم الذين يتبعون، idan kuka ga waɗanda suke bin ma tashabaha, abin da ke da rikici, minhu, a ciki gare shi, fa ulaika allazina sammallahu, waɗannan su ne waɗanda Allah ya ambata, fahzaruhum, ku kiyaye kanku gabarinsu. Kamar Kirista sai ce maka ya Allah ya ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Minhu za ta ɗauki ma'anoni da dama. Daga cikin ma'anoninta akwai jinsiya, akwai bayaniya, akwai taba'idiyya. Ma'ana zai iya ɗaukan ma'anar cewa Isa juz'in Allah ne, wanda ko ba haka aya take nufi ba. Wata ayan ce za ta fassara ta, tace in huwa illa abdun an amna alaihi wa ja'alnahu hudan li bani Isra'ila. Kenan Isa ba dan Allah ba ne. Kai waɗanda suka kangare ma Allah, zai ce ku maƙiyan waliyai ne. Farko abin da zai fara sukan ka da shi, baka son wali. Kuma ga Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai jama wannan aya ya ce kaga ala kalimatu tanbih wa tawkid wa istiftahi kalamin, inna harfu tawkidin wa nasbin mushabbahun bil fi'li yansabu al ism wa yarfa'u al khabara. Awliya ismu inna mansubun bil fatha az-zahira ala akhirih wa huwa mudaf wa ismu al jalala mudafun alayhi. La khawfun alaihim, waliyan Allah babu tsoro a kansu. Ka san ba sa karasa ayan nan suke kwana, ba kuma nan ne gurin kwana ba. Wala hum yahzanuna, ba su da tsoro, ba su da bakin ciki waliyan Allah. Amma Allah ya bayyana suwaye waliyan, sai su cire sufofin so da ka a gane, sai ka ce karasa allazina amanu wa kanu yattaqun. Ce man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Al-iman wa taqwa su ne sikelin awon wali. Duk waliyin da muka saka shi a kwanan awo a bogajin imani, muka ga bai cika ba, muka saka shi a na takawa bai cika ba, to ba waliyin Allah ba ne. Shi yasa Sheikhul Islam ya ce waliyai fa biyu ne, akwai auliya'ullah, akwai auliya'u shaytan. To matsalar shine bambance tsakanin su, a nan rigimar take. Allah yana da wali, shaytan yana da wali. To sai su rikice wata ranka kasa gane su, sai aka ba da sikeli. Duk mutumin da ka auna shi kaga yana da imani irin imanin da Allah ya aiko manzon Allah da shi, ka saka shi a kwanan sikelin takawa, kaga lalle wannan mutumin yana jin tsoron Allah ta hanyar aikata abin da Allah ya ce da nisantar abin da Allah ya hana, yana kan tauhidi, yana kan sunna, yana kan kyawawan halaye, wannan waliyin Allah ne. Kaga bai cika ba, to waliyin shaidan ne, ko da ku yayi abin mamaki. Domin abin mamaki ba wani abin tsiya ba ne. Abubuwan ban mamaki da Yahudu da Nasara suka yi ma wasu musulmin ma ba su yi shi ba. To shine ya ce au inna shafa'ata haqqun, sai ya ce ma ka ce ba ceto. Sharrin da suke mana cewa mun ce ba ceto, dan mun ce waliyan ƙarya ba za su ceto ba sai na gaskiya, sai su ce mun ce ba ceto ko mun zagi wali. Ha kawai dan tsabar sharri, bayan mun fi kowa son wali, mun fi kowa yadda da ceto. Duk wannan karatun da muke ai don Allah ya sa mu cikin ceton ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗiban farko a ɗiba da mu, ko 70,000 ɗin nan na farko mu shiga ciki, ko 70,000 sau 70,000 a ce mu ma sunan mu ya fito. Duk fa gwagwarmayar da muke kenan. Amma yasu mana sharri su cewa mun ce ba ceto, bayan mu muka yadda ma akwai ceto, dan muna neman ceton a wajen wanda yake ba da ceton shine. Wa annal anbiya lahum Jahun inda Allah, kuma annabawa suna da matsayi a wajen Allah. Au zakara kalaman lin nabi, ko ya jawo maka wani hadisi wanda baka gane kansa ba, yastadillu bihi ala shay'in min batilihi. Kai dai ka gane wannan hadisin gaskiya ne, amma ana so a juya hadisin a lankwasa shi ya goyi bayan wani abin da kai ka san kuma wancan ƙarya ne. Za a kare ƙarya da gaskiya, sai ka ce kalimatu haqqin urida biha al-batil. Da kawarij suka ce masa Sayyidina Ali kafiri ne kai ce saboda me? Suka ce saboda ka tura mutum bisi hukunci, gashi kuma Allah ya ce innal hukmu illa lillah.
Ce kalimatu haqqin urida biha batil. Kaji sun jawo Qur'ani amma za su kare ƙarya da shi. Wa anta la tafhamu ma'anar kalam allazi zakarahu, kai baka fahimci ma'anar abin da yake cewa ba. Fa jawabuhu, amsa, kace inna Allaha zakara fi kitabihi, Allah ya faɗa dama a cikin littafinsa, annal ladhina fi qulubihim zaygun, waɗanda akwai karkata ga barin gaskiya a cikin zukatansu, yatrukuna al-muhkama, suna barin ayoyi waɗanda suke abin kyautata ma hukunci, wa yattabi'una al-mutashabiha, suna bin ayoyi waɗanda suke wato masu fuska, masu fuskoki da yawa, wanda za a iya ɗaukan wata fuska a juya ta zuwa ga ba daidai ba. Wa ma zakartuhu laka min anna Allah ta'ala zakara, abin da na gaya maka cewa Allah ya ambata annal mushrikina yuqirruna bir rububiyyati, kuma mushrikai sun fa yarda da tauhidin rububiyya, wa annahu kaffarahum, amma duk da haka Allah ya kafarta su bi ta'alluqihim alal mala'ika, saboda sun rataye da mala'iku, wal anbiya'i wal awliya'i, cewa mala'iku ne za su cece su, annaba ne za su cece. Ana neman ceton ga wajen wanda za a ba, ba a wajen wanda zai bayar ba. Mu ko muna neman ceto ne a wajen Allah, amma ya ba da ceton namu a hannun manzon Allah. Saboda ceto ba zai yi ba sai da ka'ida uku: ridahu an shafi, ridahu anil mashfu'i lahu, iznuhu ta'ala. Duk ceton duniya ba zai ba sai ya cika sharaɗin nan uku. Iznuhu ta'ala, ita man zallazi yashfa'u indahu illa wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahada. Ridahu an shafi, sai Allah ya yadda da wanda zai ceton. Duk wanda Allah bai yarda da shi ba, ba zai ceto ba. Sai kuma ya ba da izini, sai kuma ya yarda da wanda za a ceta. Ba za a yi ba sai an baka dama kuma an nuna maka wanda za ka ɗauko, ba wanda ka ga dama ba. In Allah ya ce a ɗauki mutum 70,000, to shi zai nuna 70,000 ɗin, ya nuna 70,000 ɗin kuma ya ba da list ɗinsu. Saboda haka duk wanda sunansa bai shigo ciki ba, ba za a sa shi ba. Shi yasa ku riƙe waɗannan sunan sharuɗan ceto: ridahu an shafi, yardansa ga wanda zai ceton; ridahu anil mashfu'i lahu, yardarsa ga wanda za a ceta; sannan iznuhu ta'ala, sai ya ba da izini. Duka ayoyin da suka yi maganar ceto a cikin Alkur'ani guda 24. Wasu ayoyin za ka sun ce ba ceto, wala shafa'a, suna nufin kore ceto ga duk wanda ya nema a wajen wani Allah. Wani kuma suka ce qul lillahi shafa'atu jami'a, ka ce duka ceton ma na Allah ne, sai ya ga dama zai ba wanda ya ga dama. Sai ce man zallazi yashfa'u indahu, a wajen Allah, illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Shafa'atuhum shay'an, ceton su ba zai tsina na komai ba, illa min ba'da an ya'zana Allah, sai Allah ya ba da izini, liman yasha'u, ga wanda ya ga dama, wa yarda, kuma ya yarda ayi. Shi yasa kun ga wancan sahabi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum 70,000 za su shiga aljanna, sai ya ce Annabi sani ciki, sai ya ce ud'u Allah an yaj'alani minhum, roƙa min Allah ya saka ni a ciki, saboda ya san ba mai saka wani a cikin wannan sai Allah. Shi yasa ya ce wa Annabi roƙa min Allah. Shin ya roƙa ba dole a karɓa ba, amma in ya sa Annabi ya roƙa masa, to roƙon Annabi ga Allah abin karɓa ne. Shi yasa ya ce wa Annabi roƙa min Allah ya sa ni ciki, Annabi ya ce kana ciki. Wani ma ya ce Annabi roƙa min Allah ya sa ni ciki, ya ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka. So Annabi baya son ya buɗe ƙofar duk a cike gurin, saboda waɗannan sahabbai suna da kujerar da suka fara yin musulunci, don kuma suka hau wannan kujerar, mu wace kujerar za mu hau? Shi yasa Annabi ya ga ka a cike kujerun, ya ce wannan ya riga ka, don a bar waɗannan kujerun a buɗe, eh, na mai rabo ne. To sai ka ce Allah ya sa mu a ciki. Tauhidi kenan da aqida. Yace wa ma zakartuhu laka, abin da na ambata maka mai anna Allah ta'ala zakara anna al-mushrikina yuqirruna bir rububiyya, suna tabbatar da rububiyya, wa annahu kaffarahum bi ta'alluqihim ala al-mala'ikati wal anbiya'i wal awliya'i, amma tare da haka ya kafirta su saboda sun je sun rataya buƙatar su akan mala'iku, cewa mala'iku su biya musu buƙata, ba wai Allah ya biya musu ba, su ce annabawa su biya musu buƙata, Ba wai annabawa su roki Allah ya biya musu buƙata ba, su ce waliyai ku biya mana buƙata, ba fa wani ha'ula shufa'auna inda Allah, daidai yake kenan da faɗar su waɗannan su ne masu ceton mu a wajen Allah. Fa haza amrun muhkamun bayyinun, wannan abin kyautatawa ne a fili, la yaqdiru ahadun an yughayyira ma'anahu, ba mai iya canza ma'anarsa. Wa ma zakartahu li, abin da ka ambata mun ayyuhal mushriku, kafa malam ya ce abin da zaka gaya masa kenan, kace abin da ka ambata mun ya kai wannan mushriki, min alqur'ani, ka jawo ayan qur'ani ya kai wannan tantirin mushriki, aw kalami rasulillah, ko ka ja hadisi don ka kare shirka, la a'rifu ma'anahu, wataƙila ba ni da karatun da zan gane ma'anarsa, walakin aqta'u anna kalamallahi la yatanaqadu, sai dai iya sani na magana Allah ba ta cin karo, ba ta warware juna. Wa anna kalaman nabi sallallahu alaihi wa sallama la yukhalifu kalamallahi azza wa jalla. Haka magana haza jawabun jayyidun sadidun, wannan jawabi ne mai kyau kuma datacce, walakin la yafhamuhu illa man wafaqahu Allah ta'ala, ba wanda zai fahimci hakan ma sai wanda Allah ya masa muwafaka. Shin ka ja wannan ma sai ya dariya ya ce ai baka bani hujja ba har yanzu, saboda Allah bai shirye su ba. Fala tastahin bihi, kakkai rena wannan. Fa innahu kama qala ta'ala wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba wanda ake ba su wannan suke cafar wannan sai waɗanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha, ba kowa ake laƙana wannan ko a cafan masa da shi ba, illa zu hazzin azim, sai ma abocin rabo wanda yake mai girma. Wa amma al-jawabul mufassal, jawabi kuma daki daki, dalla dalla, filla filla, wara wara, yadda za a ragargaza bid'a. Ita fa inna a'da Allahi lahum i'tirabatun kathiratun ala dinir rusuli, su makiya addinin Allah suna da fito na fito da yawa akan gabarin bin addinin Allah da waɗannan shubuhohi nasu. Min ha qauluhum, daga cikin faɗarsu, nahnu la nushriku billah, ƙarya kuke mana ba ma shirka, dan me za ku ce mun yi shirka? Dan mun je kabarin wali, mun je mun ce ya kai wannan wali wanda ke kwance a cikin wannan kabari ka biya mana buƙata, me muka yi? Ba yana da matsayi a wajen Allah ba, ai ba ca muka yi ma shi ya biya ba ma tukunna, ca dan mun san yana da shi ne a taska Allah muka ce ya ɗebo ya ba mu. Ko kun ce mun yi shirka, shirkan me muka yi? Muna sallah, muna karatun Qur'ani, har da hafizai a cikin mu. Ba ga ma dan kana hafizi ba za ka yi shirka ba. Shirka aikin yi ne, in ka yi shikenan ka zama mushriki. Kin yi shine shirka, yi kuma shine tauhidi. Abu biyu ne, in kai ɗaya ka bar ɗaya, in kai ɗaya ka bar, in kai tauhidi ka bar shirka, in kai shirka ka bar tauhidi. Kishiyan juna ne, kamar bid'a da sunna ne, ba sa haɗuwa, ko kai bid'a ko kai sunna. Bal nashhadu annahu la yakhluqu, sai su ce mun fashe da Allah shi kaɗai yake halitta, ba fa wali ya halicce mu ba, wala yarzuqu, ba fa wali suke azurta mu ba, wala yanfa'u wala yadurru illa Allah wahdahu la sharika lahu, ba mai iya cutarwa ko amfanarwa sai Allah shi kadai. Wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam la yamliku li nafsihi naf'an wala darran, baya mallaka wa kansa amfani komai kankantarsa ko cutarwa komai kankantarta. Fadlan an Abdul Qadir aw gairihi, balle a ce Sheikh Abdul Qadir ko kuma waninsa. Walakin ana muznibun, sai fake da nace to amma duk da haka ka san mu masu zunubi ne. Eh, wasalihuna lahum Jahun inda Allah, su ko waɗannan manyan mutane fa masu matsayi ne a wajen Allah. Eh, sai baka kwatance sai yanzu kamar kana so ka ga sarki, sai ka doshi fada, tun da ka je wajen sallama su waɗannan su ne sallaman Allah. Jahili sai ce ai kaji mala ya kawo hujja, wai da fada za a kwatanta wajen Allah. Na farko kaga yayi wulakanci biyu, na farko da ya ɗauko mutumin da yake mutum kaskantacce wulakantacce wanda bai san abin da ake kulla a waje ba sai an ji an gaya masa, ya siffanta shi da wanda yake ji yake gani, ya san kowa da inda yake. Wannan gajiyawarsa ce da tsoro yasa sai ka bi ta wani guri an ma sikirinin, amma wajen Allah da komai ma ka taho mana, komai za ka wajen Allah tafi da shi kafin ka zo tun daga gida, tun kafin ya halicce ka ya gama ma sikirinin. To saboda haka wannan shine abin da ba sani ba. Wa atlabu min Allah bihim, ina nema ne Allah ya mun bihim saboda su.
Fajawuhu bima taqaddama, manzon Allah iyaka muqirruna bima zakarta, su ma sun yadda da abin da ka faɗa, tare da haka Allah ya ce a yaƙe su saboda sun bauta Lata da Manata da Uzza. Sun ce ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Wa muqirruna, su ma sun tabbatar anna awsanahum la tudabbiru shay'an, cewa gumakansu ba ta iya gudanar da komai. Wa inna ma aradul jaha, bijahi suke cewa, bijahi Lata wa bijahi Manata, kuma abin da kuke faɗa kenan. Wa shafa'ata, kuma suna neman ceto da alfarma a gurinsu. Wa qara alaihi ma zakarahu Allah fi kitabihi wa waddahahu, karanta masa abin da Allah ya ambata cikin littafinsa cewa shi ma Lata fa mutum ne da ya mutu aka mai da shi hoto, aka mai da shi gunki, aka zo ana bauta masa. Gaya masa Waddan da Suwa'a da Ya'uqa da Nasara su ma malamai ne suka mutu aka da ana bauta masa. Me bambancin wanda ya sa Lata a gidansa da wanda ya ɗauki hoton shehi ya manna a jikin babur ɗinsa ko a motarsa ko a gidansa, ya ce mutuƙar akwai wannan hoton a jiki to ɓarawo ba zai shiga gidan ba, wuta ba za ta ƙona abin ba? Me bambancin su da wanda ya kira Lata da wanda ya kira shehi? Me bambancin su? Shi Latan ba malami ba ne? Malam Lata ne, kuɗi gare shi, wallahi shek ne, ku karanta tarihinsa ku gani. Shek ne ya mutu, kuɗi gare shi, yana dafa abinci yana ba alhazai, kowa duk an san shi a duniya da kirkinsa. Da ya mutu aka ga bai kamata a bar shi ya wuce haka kawai ba, sai aka fara yin drawing ɗinsa ana siyarwa. Sai aka zana, aka ga drawing ɗin yana gogewa, sai aka sassaƙa na itace, shikenan sai tafiya tafiya. Wani mutum ne Amr bin al-Hayy al-Khuzai, wanda Annabi ya ce ya gan shi an fasa cikinsa an jawo, ya je ƙasar Sham ya ga ana bautar gunki, sai ya guzurinsa, ya yi guzurin tsiya, ya ɗauko gunki ya kawo musu. Daga nan aka fara bautar gunki. Fa in qala inna ha'ula'i al-ayat, tayawa ya ce maka kai wai me yasa sai ku ja ayar da ta sauka akan mushrikai ku lafta mana? Nazala fi man ya'budu al-asnama, waɗannan ayoyi da kuke ja mana fa sun sauka ne akan masu bautar gumaka. Kaifa taj'aluna as-salihina misla al-asnam, ta ƙaƙa waɗannan nagartattun mutane na ƙwarai, sai mu ce ai ba kasancewarsa na ƙwarai ne ya halatta a bauta ba, dan Annabi Isa na ƙwarai ne ya halatta bautar da Banu Isra'a da Nasara suke masa? Dan Uzairu mutumin ƙwarai ne ya halatta bautar da Yahudu suke masa? Dan mala'iku na ƙwarai ne ya halatta bautar da maguzawa suke musu? A'a, shi abin bautar in ya yadda da bautar bauta ma, amma bai sa ku ba, kuma bai sani ba, kuma da ya sani da zai hana, to shi ya tsira, ku kun halaka. Akwai inda mai bautar da wanda aka bauta duk suke halaka, akwai kuma inda masu bautar ne kaɗai suke halaka banda wanda aka bautawa. Kun gane ko? To shine aka amsa musu da wannan. Yace to fa innahu idza aqarra, idan ya tabbatar anna al-kuffara yashhaduna bir-rububiyya kulli halillah, cewa su ma mushrikan da Annabi ya yaƙa sun yadda cewa Allah shi kadai ya halitta, shi kadai ya mallaki halitta, shi kadai yake gudanar da halitta. Wa annahum ma aradu mimman qasadu illa shafa'ata, gumakan da suka nufa ba su nufe su ba sai dan neman ceto. Walakin arada an yufarriqa baina fi'ilihim wa fi'ilihi, sai dai yana so ya nuna maka akwai bambanci fa tsakanin abin da ake yau da kuma abin da su Abu Jahil suka yi a da, bima zakara, da abin da ya ambata. Akwai wayayyun mushrikai, yan birnin mushrikai, akwai mushrikan da suke bauta a gumaka. Wa minhum man yad'u al-awliya'a, akwai masu kuma kiran waliyai, alladhina qala Allahu fihim, wanda Allah ya ce ulaika allazina yad'una, waɗannan su ne waɗanda suke kira, yabtaguna ila rabbihim alwasilata, suna neman tsani zuwa ga mahaliccinsu, ayyuhum aqrab, wanne ne mafi kusa daga ciki, mafi kusa da Allah daga cikin su. Wa yad'una Isa ibn Maryama wa ummuhu, suna kiran Annabi Isa dan Maryam, suna kiran babarsa. Waɗannan ba waliyan Allah ba ne su biyun? Wa qad qala ta'ala mal masihu ibn Maryama illa rasulun, Isa Masihu dan Maryama bai kasance ba face manzo ne na Allah. Qad khalat min qablihi ar-rusulu, manzanni masu tarin yawa sun gabata kafin zuwansa. Wa ummuhu siddiqatun, ita kuma babarsa mai gaskiya kina.
Kana ya'kulani ta'ama, su kansu su biyun suna cin abinci. Mai cin abinci ko ai ba Allah ba ne. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Fanzur, Allah ya ce duba ka ga kaifa nubayyinu lahum al-ayat, yaya muke bayyana musu ayoyi daki daki. Sun Manzur, sannan kai duba ka ga anna yufakun, ta kaka ake karkatar da su ga barin gaskiya. Kul, ka ce musu, ata'buduna min dunillah, yanzu kwa dinga bautawa wani Allah, ma la yamliku lakum darran, abin da ba zai iya amfana muku cutarwa ba, in cutarwa ta zo ya tunkuɗe muku ita, wala naf'an, ko ya tsinana muku amfanarwa. Wallahu huwa sami'ul alim, Allah shine mai ji, sunansa mai ji kuma yana ji, al-alim shine mai cikakken sani kuma ya san komai. Wadhkur lahu qawlahu ta'ala, kuma ka tuna masa fadar Allah, wa yawma yahshuruhum, ka ambata musu ranar da Allah zai a ha'ula iyyakum kanu ya'budun, yanzu waɗannan sun kasance gare ku suke bauta, ku mala'iku ku yi bayani, ku kuka sa su bauta min. Qalu, su kansu mala'ikun za su firgita su ce subhanaka anta waliyuna min dunihim, kai ne majibincin mu fa ba su ba, ba mu ba su Allah ba ma san da su ba, wai taɓa ganin mu a cikin su. Bal kanu ya abuduna aljinna, aljanu suke bautawa. Aksaruhum bihim, mafi yawan su mu'minuna masu imani ne bihim da aljanu. Aljanu suke bauta ba mala'ika ba. Su ruhani ɗin nan da ake cewa su dodanni su fatalwa, duk aljanu ne suke rikida su zama haka. Suka zan cewa malam mai ruhani mai aljani dai, ka gani ko mai iskokai, duk aljanu ne, iskokai, ruhanai, dodanni, fatalwoyi, duk waɗannan aljanu ne ake damfarar su. Sai da izinin Allah. Aljani ne tantiri wanda irin mu ciki suka ce wa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna wa anna minnas salihuna wa minna duna zalika. Suka ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn fa qalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Su ma aljanu akwai Ahlus sunna, akwai yan bid'a, akwai arna, akwai musulmi, da kansu suka faɗa. To kaga tunda akwai haka, su ko mala'iku fa Allah ce yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna tasbihi dare da rana ba sa yankewa. Shi mala'ika baya biya kowa biyayya, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wa qawluhu ta'ala wa idh qala Allah ya Isa bana Maryam, bayan an gama da mala'iku sun ce kasu su tafi wuta. Wa idh qala Allah ya Isa bana Maryam, ka ambata musu lokacin da Allah ta'ala ya ce ya kai Isa ɗan Maryam, a anta qulta lin-nasi, kai ne kace wa mutane ittakhizuni, ku riƙe ni, wa ummiya mahaifiyata, ilahaini, mu zama abun bauta biyu, min dunillahi, ba Allah ba. Qala, sai annabi Isa ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka Allah, ma yakunu li, baya kasancewa a gare ni, an aqula, in faɗi, ma laysa li bi haqqin, abin da ba ni da haƙƙi a kansa, shine cancantar bauta. In kuntu qultuhu, Allah in ni nace ma kiristoci su bauta min, faqad alimtahu, ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsika, ban san abin da ke cikin ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne wanda ya ce masanin cikakke da abin da ke ƙunshi a ciki. A arafta anna Allah kaffara man qasada al-asnam, ka san Allah ya kafirta wanda ya nufi gumaka, wa kaffara aidan man qasada salihin, kuma ya kafirta wanda ya nufi mutane na ƙwarai, wa qatalahum rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzo Allah iyake su. Fa in qala al-kuffaru yuriduna minhum, su ai kafirai suna nufi daga gare su ne. Wa ana ashhadu anna Allah huwa an-nafi'u ad-darru, ni kuma na yadda fa amfanarwa da cutarwa ba wanda ya mallake su sai Allah. Al-mudabbir, ni kuma na yadda fa Allah ne yake gudanarwa. La uridu illa minhu, ba abin da nake nufi sai Allah. Was-salihuna laysa lahum min al-amr shay'un, su fa salihan nan da muke cewa mun yi tawassali da su ko mun shiga ɗariƙoƙin su mun manne su cece mu, ko kuma sai an bi su za a tsira, ko wanda bai bi su komai ba. Walakin aqsiduhum arju min Allah shafa'atan, ina nufin su ne, ina neman Alfarma, ina fatan Allah ya sa su cece ni. Kun ji fa dalilin da yasa ake kafa ɗariƙu a shiga. Kamfaninnukan da ake kafa na ɗariƙu ana kafa su ne da niyan su waɗanda suke jagororin kamfanin, in ka zuba shayarka a ciki ta imaninka, wai su baka riba ranar alkiyama. Fal jawab anna hadha qaulul kuffari sawa'an bi sawa'in. Malai ce abin nan da ka kafa hujja da shi na cewa shine hujjarka ta bautawa ko bin wani ko fata ko ƙauna daga wani Allah, haka dinga tsorata mutane da su bayan mutane ne sun mutu, ka dinga ba mu barazana cewa in ba mu bi su ba ba za mu cika da imani ba. Sun fa mutu fa, su kansu sun mutu fa. Da suna da iko ma ba za su kashe kansu ba, dan ba wanda zai bar gidansa, ya bar iyalansa, ya bar bozunsa, ya bar tabarmansa, ya bar tarbinsa da yake ja a kai shi makabarta, shi ya fito da kansa daga nan mana. Tun da iya da ku kuka yadda ya mutu, kuka je kuka binne shi, muka ce ba za mu bauta wanda yake mutuwa a binne shi ba. Daga cikin sifofin Allah shi sai ce wa tawakkal alal hayy allazi la yamut. To wannan naka ba hayyul ladzi la yamut ba ne, ya mutu gashi nan ya mutu ma. Kaga to tunda ya mutu ba sai ka ƙara ma kai ma addu'a Allah ya ji kansa. Yanzu ka je kabarin waliyinka ka ce Allah, wannan waliyin da ya mutu in abin kirki yayi Allah ka karɓa, in sharri yayi da tsiya Allah ka yafe mar. Wallahi ka fi gata fiye da ka je ka ce maka wani abu. Na farko kai ba kai ma addu'a ba, na biyu kuma ka ce ya maka shi, shi ya zai maka. Amma mu kun ga waliyan mu muka je kabarin su, muka je ziyara, sai mu yi addu'a mu ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiquna. Amince tabbata gare ku ya ku gidan mu'minai, insha Allah muna nan tafi, ku kun yi gaba mu muna tafi. Sai mu je mu ce Allah, wanda ke kwance a kabarin nan in yayi haka muke cewa mu mun je namu kabarin waliyan. Shine ziyara a sunna. Ita ziyara kabari a sunna abu uku ke kai mutum makabarta. Na ɗaya, dan karaya sunna annabi da ya ce fazuruha, ku ziyarci kabari. Na biyu, dan ka tuna lahira, fa innaha tuzakkiru al-akhirah, tana tuna lahira. Na uku, dan ka roƙa musu gafara a wajen Allah su da suke kwance. Abinda kawai zai kai ka kenan. Amma in ka tafi da nufin bari in je in samu wani abu a makabarta, kai fa ka tafi nema wajen wanda ke kwance a makabarta, ba kama yi tunani ba, in banda dai shirya daga hannun Allah take. Shine bambanci. Mu ma muna kai wa waliyan mu ziyara a makabarta mu musu addu'a, amma Allah ya ji kansu ya musu rahama, in sun yi mummuna iyafe musu.
Kyakkyawa ya karɓa.